Ba wai kowace mace ta ce wa mijinta sai ta je ta yi NCE, sai ta je ta yi digiri ba. A ana da buƙata. To sannan malamai masu islamiyya, ina ba ku shawara ku kirkiro darussa waɗanda matanmu na aure za su rinka koyan abubuwan da ya shafi ilimin zamani, don ku kare mana mutuncinmu. Mun fara yin wannan a Muciya, kuma ya Allah ya albarkace mu akai. Shine mace bata je College of Nursing ba, bata je menene Makarfi, menene Shehu Idris College of Health Technology, amma ta iya anguwar zoma, ta iya kaza, ta iya kaza, ta iya duk abin da wannan za ta iya. A nan Muciya aka tsara, a cikin rumfar kwano ake karantar da su. Me kuke tunani yanzu muna da irin wannan ginin, me kamata a yi? Wane matarka ta yi secondary, ta yi science, to su zo, za mu karantar da su ilimi akan nursing, za mu karantar da su akan kaza, za mu karantar da su akan kaza. Kai kuma ka tafi kasuwa, ka je ka samo kuɗin makaranta ka kawo. So aiki ne za a haɗu a yi, jama'a, amma kar ku zauna kawai ba ku da ƙirƙiro, gano, rusko abubuwan da za su amfanar da al'umma, sai dai kullum a zo a firgita mu. Da haka ina rufe bayani na da cewa duk maganganun nan da na yi, ban yi wata magana don in kashe wa kowa zuciya ba. Ba na yi ta ne da nufin irjafi ba, in saka muku tsoro a rai, a'a, na yi ne don in yunƙurar da himmar ku